Ai sanda muka zauna da shi, ba ni na ce da shi cikin yarjejeniyar nan ba sa a bani kujerar sanata. Shi da kansa ya ce ga abin da ya kamata a bani, kuma ya zo gida ya kawo fom. So idan Abba yana da dalili, ya shawarci makusantansa da yake mu'amala da su, sun gamsu da dalilinsa, ni na ganin wannan ba zai zama cewa ya yi butulci ko ya zalunci ba. To irin wannan abubuwa ne da Bahaushe ke cewa wanzami baya son jarfa. Shine kawai ni dalili na ne wannan tunasarwa a matsayina na ɗan uwansa musulmi kuma jagora shugaba a siyasa. Tilan ne mu dinga yi wa kanmu wato tunasarwa don saboda mu kaucewa irin waɗannan al'amura. Ai sanda muka zauna da shi, ba ni na ce da shi cikin yarjejeniyar nan ba sa a bani kujerar sanata. Shi da kansa ya ce ga abin da ya kamata a bani, kuma ya zo gida ya kawo fom. So ni na ba shawara, in wannan ce buƙatar sa, ya je ya zauna da ba APC ba, kowace jam'iyya ma yake sha'awar shiga, ya nemi shugabanninsu. Ba abu ne ma na titi ba. Sanda muka wancan da shi, ai ba a titi muka zo muka yi ba ko a rediyo, a ɗaki muka zo na ni da shi a matsayin mu na jagororin tafiyar muka yi wannan. Amma aka zo aka yi zaluncin watsi da wannan. Na biyu, ya je ya zauna da shugabannin jam'iyyar da ke so ya koma, ya gabatar da bukatunsa a rubuce, sannan su zauna su yarjejeniya. Alabashi ya dawo ya gaya jama'a su ga abin da aka zartar, ga abin da aka gabatar. Wato mutum shi yake wa kansa hukunci. Idan kana da dalili gamsasshe kuma ka gamsu kai kanka da kuma waɗanda kake tare da su, ai kamar yadda na gaya ma, ai mun sami experience ɗin mu bar nan mu koma nan, amma mu sai mun tattauna, mun zauna, mun kalli dalilanmu, kuma mun nemi shawarar abokan tafiya. So idan Abba yana da dalili, ya shawarci makusantansa da yake mu'amala da su, sun gamsu da dalilinsa, ni na ganin wannan ba zai zama cewa ya yi butulci ko ya zalunci ba. Kuma in har sun gamsar da dalilansu, sun gamsu da dalilansu, sai su bayyana wa jagoransu ga dalilanmu ɗaya, biyu, uku, huɗu, mu muna ganin saboda dalili kaza da dalili kaza. In yana da wata shawara ya ba su, in ba su gamsu da shawararsa ba, su ci gaba da aiki da dalilin da suka gamsu da shi. So ni na ganin Abba, ni ba zai zargin ya yi laifi ba, don a baya shi kansa jagoransa ai ya samu dalilin da ya sa ya bar jam'iyyar PDP ya shiga APC, ya fita daga APC ya sake komawa PDP, daga PDP ya fita ya tafi NNPP. So a kowace gaba na tabbata yana da dalilinsa, kuma ta kila ba da tabbas ya shawarci makusantansa sun gamsu suka dalilin bari. So idan Abba yana da dalilinsa, ya kuma gamsu tsakaninsa da Allah dalilin nan ya gamsu da shi, ya kuma shawarci makusantansa. To irin wannan abubuwa ne da Bahaushe ke cewa wanzami baya son jarfa. Shine kawai ni dalili na ne wannan tunasarwa a matsayina na ɗan uwansa musulmi kuma jagora shugaba a siyasa. Tilan ne mu dinga yi wa kanmu wato tunasarwa don saboda mu kaucewa irin waɗannan al'amura.